Gare su kuma dan ne za a yi mai haƙuri.
Irin yadda wani ƙwararren boka da ya shiga komar hukumar Hizba da ke jihar nan ke bayani, yana mai nuna nadamar da ba ta da amfani a gare shi da ba ta hana shi fuskantar shari'a. Ko ya aka samu nasarar damƙe wannan gogaggen boka da ya ƙware wajen surƙullen fakewa da gudanar da bokanci. Abubakar Ahmad Jauri shine shugaban sashen masu laifi, inda ya yi awon gaba da wannan boka.
To wata rana jami'anmu suna kan aiki, sai an ka sanar da su akwai wani bawan Allah da ake garin Dan Kurmi, ana ce mashi Abdulrashid Halidu, yana zuwa nan Dan Gulbi domin gudanar da ga mugunyar sana'a, yana tare da karfuna da layu da kuma ga Alkur'ani bugun Zaria da kuma tafsir. So da an ka ba su wannan bayani, to don gasu yi abin da ba daidai ba, an ce duk wanda ya zo ma da wani bayani, in dai zo ma da tsogumi, to ka ɗauke shi an yi an ce. To mu ba za mu yi aiki da an yi an ce ba, amma ba za mu wahintar ba kuma ba za mu tabbatar ba. Sai jami'an mu suka tai domin bincike. To su kansu ya gwada masu sun tai da niyyar cewa su ma suna da buƙata ta wannan hanyar ce sun ka tabbata domin ga a yi mashi kasafi. Ya tabbata musu, sun ka bashi 500 ya musu aikin. Lokacin da yaka taka Alƙur'anin, ɗaya daga cikin ma'aikatan namu sai ce subhanallah, la ilaha illallah, sai ce to yana ganin wannan aiki yana da matsala, bai kamata ka ce mana haka nan ba. Don haka sai ce to yana bashi hankuri, ya ce to sai ya hukunta shi. Sai ɗauko wannan kwalbar tana da turare da wani abubuwa da a ciki, sai ebo shi, sai hada da hannun shi na dama manuni da sun ya hada. Bayan minti 2 sai ce cire, ya ce shaka shi ko sai ki shaka, sai sa harshen guda. To ta haka nan dai ya tabbata musu jami'an mu suna nan, sai sun kamo shi.
Ridwan Muhammad Jangebi shine mukaddashin shugaban hukumar Hizba a jihar Zamfara, ya bayyana yadda suke shiga lungu da saƙo don ganin sun tsarkake zuciya.
Kamar dai da kun ka sani, ita hukumar Hizba hukuma ce wadda ta kahu a matakin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura. Kuma tun da an haifa ta 2003 ba ta da wani abu wanda ta sa gabanta daban aikin addini. Domin ita aikin Hizba koyo shi muna shiga lungu saƙo mu ga ina aka baɗala, mu tsakalo abun nan mu kamo. In mun kamo, za mu zo ofis, za mu yi mai tambayoyi. Wayannan tambayoyin da mun kai mai, in mun ga aikin ya haɗa da irin aikin da ya shafi 'yan sanda, to za mu yi tebulin ɗin kes ɗin zuwa ga jami'an tsaro, su ne 'yan sanda. In kuma mun ga aikin yana nan dai ƙarƙashin mu har yanzu, za mu gabatar da shi a kotun shari'ar musulunci, sai a yi mai hukunci daidai da lahin da aikata. Domin a yin gaskiya, mun kuma zuwa in mun kama irin wannan kes, za mu gabatar da kes ɗin ga shugabanninmu. Na farko, za mu rubuta ma UCC matsayinta majalisar malamai ta jihar Zamfara domin a yi tebulin ɗin kes ɗin a gani a maita. Na biyu kuma, muna sanar da shugabanninmu irin su DIG Mamman Tsafe, irin su sakataren gwamnati Kabiru Balarabe Saudan Dan Isa, da dai hukumomin da na dace wanda muke aiki su kafaɗa da kafaɗa.
Ƙarshen rahoton kenan, Shafi'u Yusuf Gusau daga hukumar Hizba ta jihar Zamfara, hayaƙi fidda na kogo.
Su dai ire-iren waɗannan mutane masu wannan sabga, da zarar sun shiga komar hukumar Hizba, bayan binciken kwakwab gare su, akan tasa ƙeyar su zuwa kotuna don fuskantar shari'a. Ɗaya daga cikin masu gudanar da shari'a ce ta musulunci likafa ta ci gaba gare shi na samun babban matsayi na zama kadi a babbar kotun shari'a musulunci da ke birnin tarayya Abuja. Wakilinmu da ke ɗakin taron da karamawa ta gudana na Islamic College mai zaman kanta da ke nan Gusau. Har yau Shafi'u Yusuf Gusau ya aiko muna da rahoto.
Zaman karramawar ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin gayan da kadi na jihar Zamfara, Dr. Dahiru Muhammad Gusau. Tun da farko a wurin sai da Kadi Umar Shi'itu Gusau ya yi maraba da baki. Kammale maraba da baki ke da waya, sai da babban jojin jihar nan Justice Kul Aliyu OFR, wanda babban magatakarda Barista Surajo Garba Gusau ya wakilce ta, ya miki yana cewa:
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu, kamar yadda kuka ji rahoton da muka kawo maku yanzu, wani boka ne aka samu a nan cikin jihar Zamfara inda yake bokanci kuma yana ba da taimako kamar yadda ya faɗa. To mutumin nan dai yana taka Alƙur'ani ne a lokacin da yake gabatar da wannan bokanci. Wannan hukuma ta Hizba ta jihar Zamfara ta je ta tabbatar da wannan laifi, kuma yanzu dai an gurɓata shi a ƙaramar hukuma. To kuna gani dai irin waɗannan bala'uwa da suke faruwa a cikin wannan jiha tamu mai albarka.
Ko irin wa'annan abubuwan ba zai sa mu zauna lafiya ba ga irin wa'annan musibu da sun ka ishe mu ma ga wasu kuma suna yi. A ce irin Ƙur'ani mai girma wanda da dan shi babu abin da ya kai darajar Alƙur'ani mai girma, dukkan musulmin duniya yana alfahari da shi, a ce wani ɗa musulmi dan dai buƙatar duniya ya taka shi, kuma ya yi bayanin cewa a lokacin da yake taka shi yana jin ba daɗi, amma haka yake daure kuma ya taka shi, kuma ƙarshe abin da ake bashi bai taka kara karya ba, bai wuce 500 ko ₦1,000 da sauransu. Wannan abu abun baƙin ciki ne, kuma abu ne wanda dukkan musulmi yana baƙin cikin shi. A ce irin a jihar mu ta jihar Zamfara ake gudanar da wannan abu bayan matsalar tsaro da ta dame mu, wanda shi mai girma gwamna yana iyakan nasa ƙoƙari, amma kuma ga wani boka an samu a cikin wani ƙauye na jihar Zamfara yana bokanci, yana taka Alƙur'ani. To yanzu dai hukumar Hisba ta jihar Zamfara ta kai shi a kotu, kuma insha Allahu za mu bi kadin wannan shari'a tun daga farkon ta har ƙarshe. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo maku irin shirarwan abubuwan da suke faruwa. Dan uwanku a musulunci, ni wanda da kasance da ku a cikin wannan dare, sunana Yusuf Hashimu Sani, ina muku ma'asalamu alaikum wa rahmatullahi, asuba ta gari.